Sunana Yusuf Gaison, CEO Gaison Clothing. Na sani wani ya ƙara gyara zama yana so ya ji me zan ci. Harkan fashion trade da muke a arewa, akwai abubuwan da muka san cewa da yawa an bar mu a baya. To amma alhamdulillah muna ƙoƙari yanzu duk wanda yake harkan fashion trade, yake harkan ɗinki, mun san cewa ya yi focus akan abin da yake yi. Mun ga mutane da yawa da suke da azaka, suke da ƙoƙari akan wannan harka. Kullum fatan mu shine Ubangiji Allah ya sa mana haka. Masu wannan harkan, Allah taimake mu gabaki ɗaya mu grow up duka mu tashi. Wasu sun tashi, wasu kuma suna nan inda suke. To amma ka tambayi kanka, me yasa kake nan kullum inda kake? Wataƙila ko wasu ɗan gyare-gyare za ka yi wanda baka san su ba, ko kuma ka san su amma ka kasa yi. Na farko dai shine jajircewa. So duk abin da mutum yake yi yana jajircewa, to wata ran zai kai inda yake so ya kai. Amma idan baka jajircewa, yau ka tashi, gobe ka tashi, ka ji irin jikinka yayi sanyi, ko kuma a'a, kamar ba za ka iya ba. No, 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 no. Ka tashi ka nema, ka tashi ka tsaya akan wannan kasuwan da kake yi, ka tabbatar da cewa kana yi mai kyau kuma kana yi yanda jama'a su. Shawarar zan ba da game da mutanenmu da suke harkar ɗinki. So duk kwastoman da ya zo wurinka, idan kwastoman ka ne, ka san cewa wannan kwastoman ka ne, ya kamata ka yi treating ɗin shi yadda ya kamata, ka bashi lokacinka, sannan kuma ka damu da abin da ya zo ma da shi, saboda shi ne zai ba da daman cewa eh, lallai ka san me kake a harkar business. Sannan kada ku manta, wasu kwastoman fa ba wai suna siyan kayan ku ba ne saboda kun kai ko kuma dan kun iya ko kuma dan wani abu. A wasu suna siyan kayan ku ne saboda soyayya. Idan an ce soyayya shine wani kawai ka mai ne harkan da kake ɗin nan, maybe kana ƙoƙari akan harkan, yana ganin trying ɗinka, to bari ya gwada ka, saboda in ya sa abin da yake so zai taimake ka, ya dinga baka irin aikin da zaka samu alkhairi akan shi. Kaga kenan ba wai dan kuɗin shi bai kai ya siya a wani wuri inda ya fi naka ba, sai dan kawai yana ƙaunar ka ne, yana son ya yi business da kai. Wasu kuma sukan zo ne kawai daman dan ka iya. Iyawa yana cikin abubuwan da ya kamata a ce mutum yana da shi. Komai ya zama cewa ka iya, duk abin da zaka yi ko za a kawo maka ɗinka ko kuma wanda zaka ɗinka ka ba wanda ya san cewa lallai standard ne yadda ya kamata. To amma ku sani, a yanzu a wannan duniyar da muke ciki yanzu, mutane da yawa ana business ne wa ka sani wa ya san ka. Kuma wanda ya san ka ɗin nan shi ba wai yana zuwa ba ne saboda kawai dan ka fi kowa iyawa ko dan ka fi kowa sani. A'a, ba haka ba ne. Wasu da yawa daga ciki suna yi ne saboda suna ƙaunar ka, suna son ci gaban ka. Wasu kuma saboda sunan ka da suke ji ne ya tafi wani wuri, da an yi magana a ce ai wane ne shi yake kaza, shi yasa suke so su ma dan su shiga cikin layin wanda suka san ka ɗin nan. So ku sani cewa abubuwa da yawa a cikin harkar nan akwai shi wanda kake tunanin cewa a ai sunana ne ya kai ni wannan matsayin, ko kuma a ina da girma, ina da wani ɗaukaka da yasa shi yasa ake so na ake kawo mun. A'a, ba haka ba ne. Muna da talented mutane wayanda suke da skills na ɗinki sosai, sun iya ɗinki. Duk inda zaka je a faɗin arewa, faɗin Najeriya, kai har da ma wasu irin ƙasashe na mafi kusa haka, za ka ga telolin yawanci 'yan Kaduna ne, 'yan Kano, 'yan Zaria, ba sa wuce irin wa'innan. To amma problem shine yawancin telolin za ka ga ba su zama a inda suke, za ka ga sun tashi, wani yayi Nijar, wani yayi Libya, wani yayi Ghana, wani Abuja, wani okay. Duk wannan ba problem ba ne, nema ne na ci gaba. To amma ka sani cewa ƙasarka tana buƙatar ka, ka yi building inda kake. Wataƙila a cikin unguwanku akwai mutanen da suke son su yi harka da kai saboda ka iya, suna so ka dawo gida ka buɗe shagonka, kai ma ka zama ka tsaya da ƙafanka ko kuma makamancin haka. Sannan akwai fashion house, fashion house da muke da su a cikin faɗin Najeriya, a cikin Kaduna, Abuja, a Kano, duk akwai su. To amma ba za mu samu irin like telolin ba su zauna ba, suna ganin kamar abroad ɗin ya fi musu sauƙi ko kuma neman kuɗin ya fi musu samu. Ba ce ka je ba, amma ka gina ƙasarka, ka gina inda kake, ka taimaki mutanen da kake, wasu zo jikinka su ƙara da kai. Muna da abubuwan cewa da yawa a harkar media, akwai abubuwa da yawa da za mu iya faɗa a harkar fashion trade, wanda idan har ka ba da lokacinka za ka ƙara da abubuwa da yawa. Domin gaskiyar magana akwai gyare-gyare a harkar fashion line da muke, akwai abubuwan da ya kamata a ce mun zo mun faɗa saboda mun san cewa wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Wannan shine kamar abin da nake ganin ya fi dacewa. Muna kuma fatan alkhairi. Sunana Yusuf Gaiso. Na gode.